أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma kowa fata alheri. Yau ma Allah ya ƙara dawo da mu cikin karatunmu da muke gabatarwa, ma'ana karatun tajwidi, wanda idan ba manta ba, ƙarshen darasinmu wanda muka gabatar a cikin kaset ɗinmu da ya wuce shine darasin da ya mana bayani akan ahkamil mim sakina. Yau ma insha Allah ta'ala za mu ci gaba kamar da muka saba inda muka kwana. Amma kafin mu ci gaba, dan Allah muna kira ga duk wanda yake kallon wannan karatun da kuma yake bibiyan wannan tashan, kar ku gajiya, ku ci gaba da mana sharing, subscribing, liking, tare da kuma danna alaman kararrawa, ta yadda duk sanda aka kawo muku wannan karatun kai tsaye zai zo muku. A yi sharing kuma a yi subscribing sosai saboda tashan ya samu karɓuwa a duniya kuma ya bunƙasa, mu ci gaba da kawo muku abin da ya fi haka. Allah ya sa mu dace. Malam ce da mu hukmu lamul al. Yau za karantar da mu hukuncin lamul al. Me ake ce mu lamul al? To malam ya ce yau insha Allah ta'ala za karantar da mu abin da ake ce mu lamul al. Ma'ana ita ce lamun din da idan ta zo ka gan shi a cikin wani fi'ili ko kuma cikin wani suna, me hukuncin ta? Malam sai ce lillamin al, wannan lamin al din halatani, tana da halayya guda biyu. Al izharu, akwai gunda ake bayyanar da ita, wal idghamu, akwai kuma gunda ake shigar da wannan lamun al din. To malam sai ya ɗauki hukunci ɗaya cikin wannan guda, sai ce izharu lamin al. Yanzu malam zai mana bayani inda ake bayyanar da lamun al, ma'ana wanda in ka tashi karatu karra lamun al din zai fito a bayyane. To shi za mana bayani yanzu. Malam sai ce tazharu lamin al, lamin al wannan tana bayyana karra inda ittisaliha bi ahadil ahrufil atiya, yayin da ta haɗu da ɗaya daga cikin waɗannan harufofin masu tawowa. Fi hadhihi kalmat, a cikin wannan kalmomin, ibigi, hajjaka, wa khaf aqimahu. Waɗannan kalmomin duk sanda lamul al ya haɗu ɗaya cikin su, to za ta bayyana ƙarara. Ga kalmomin misali: ibigi, hajjaka, ga hamza, ba'un, ghainun, ghainun, sai kuma ha'un, sai jimun, sai kuma kafun, wawun, kha'un, fa'un, ainun, qafun, ya'un, mimun, ha'un. Waɗannan harufofin kamar da muke ganin su haka, idan lamin al ya shiga ɗaya cikin su, to lamin al ɗin zai bayyana ƙarara. To malam sai ce wato samma, a wannan lokacin ana kiransa al'al, lamin al ana kiransa al'alifu wal lam al qamariya, ma'ana ana kiransu da al al qamariya kenan. Malam ce me yasa ake kiran shi da al al qamariya? Sai ce li zuhuriha fi qawlika, saboda bayyananta a faɗinka. Al qamaru, ga alif ɗin nan da lamun ɗin ya bayyana, al qamaru, al qamaru. Kun gan kai tsaye alif ɗin da lamun ɗin sun bayyana ƙarra, ba shigar da alifin da lamun ɗin cikin ƙofin ɗin ba. Za ku bayyana, za ku gane insha Allah ta'ala dalla dalla. Al qamaru. To malam sai ce da mu al amsila, misalai. Al insanu, kun ga alifin da lamun ɗin sun bayyana. Kar a manta, idan aka ce bayyanan su, ba wai ana nufin su bayyana rubutu ba, a'a, a baki ake nufi. Al al, kun ga ya bayyana ƙarra baki, ba shigar da shi ba, ba shigar da shi aka yi ba. Al basiru, al ghafuru, al hajju, al jalalu, al kitabu, al wasiyatu, al khaliqu, al fattahu, al alimu, al qawiyyu, al yawmu, al maliku, al huda. To idan ka bibiya duk waɗannan kalmomin duka, misali ga alifin da lamun, to nan kuma mana ce idan alifin da lamun ya shiga cikin waɗannan harufofin, ga sunan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Idan alifun da lamun ya zo haɗe ɗaya daga cikin waɗannan harufin guda 14, to alifun da lamun zai bayyana ƙarra. Ga al, al insan, ga hamza nan, ga ba'un, al ba. Kun ga alifun da lamun ya haɗu da ba'un, al ba siru, shi yasa alifun da lamun ya bayyana ƙarra. Ga ghainun, al ghafuru, kun gan shi nan. Sai kuma ga ha, al ha, al hajju. Sai kuma ga jimun, al ja. Kun ga alifun da lamun ya haɗu da shi, shi yasa ya bayyana ƙarra a baki kenan, al jalalu. Ga kafin, al kitabu. Ga wawun, al wa, al wasiyatu. Ga kha'un, al khaliqu. Ga fa, al fattahu. Ga ainun, al alimu. Ga qafun, al qawiyyu. Ga ya'un, al yawmu. Ga mimun, al maliku. Ga ha, al huda. Alhamdulillah. To jama'a, kamar da muka gabatar da abin da shafi kashi na farko wanda malai mana bayana kan abin da shafi izhari lamul al, to sai kuma ga kashin shi na biyu, idghamu lamul al. Sai malam sai ce da mu idghamu lamul al. To yanzu zai mana bayani akan abin da shafi shigar da lamul al. To wancan kuma da muka yi izharu lamul al, bayyanar da lamul al. To yanzu tun da dai mun fahimci wancan yana da harofi guda 14, to shi ma wannan yanzu za mu na bayani shi dalla dalla yanda ake shigar da lamun cikin wani harafi. To shine malam ce da mu tudghamu lamul al inda ittisaliha bi ahadi 14 harfan. Ana shigar da lamin al yayin da ta haɗu da ɗaya daga cikin waɗannan harfofin guda 14, majmu'atin fi awa'ili kalimati hadha albayt, wanda aka tattara a cikin farko wannan baitin: ɗib, thumma, sil, Rahman, tafuz, dif, dhani am, da su'a dhannin, zur, sharifan lil karam. Waɗannan su ne harfofin. To malam zai mana su bayani dalla dalla. Sai ce da mu wato samma al, ana kiran shi da al, al alif wal lam ash-shamsiyya. Kar mu manta, wancan ana kiran shi da alif wal lam lamul qamariya. To shi kuma wannan ana kiran shi da lamu ash-shamsiyya li idghamiha, saboda shigar da ita da aka yi, fi qawlika, wajen faɗinka, ash-shamsu, ash-shamsu. Ga alifun din da nan da lamun. Wancan kuma kar mu manta, misali mun ce al-qamaru, in ba manta ba, gashi nan al-qamaru. To akwai bambanci tsakanin wannan alifin da lamun din da wannan. Wannan al-qamaru an yi izharinta, wannan kuma ash-shamsu an shigar da lamun din cikin shinin. To dan haka idan ka tashi furtar da shi, zaka ji wannan an ce ash ash, an shigar da lamun din ciki, wannan kuma al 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 qamaru. To abin ya bayyana karra anan, amma anan kuma aka shigar da shi. Kuma wani sirri na gaba, abin da shafi misalan lamu shamsiya, idan ya tashi zuwa, mafi yawanci idan alifin da lamun ya zo, to harafin da zai zo gaba yana zuwa da shadda. To shine za gane alamun lamun shamsiya ne wannan ya zo tattare da wannan kalmar. To shine malam shi da mu al-amthila, ga misalai: atta, atta, gashi nan, wattur, wattur. Sai kuma ga misalin ta'un, athara, athara, athara. Ga sa'un nan wanda yake cikin harfofin lamu ash-shamsiyya. Ga misalin sadun, as-sadiqina, as-sadiqina. Gashi nan as an shigar da alifin da lamun cikin so. Ar-rahman, a ar, ar-rahman. Ga alifin da lamun din an shigar da su cikin ra'un, saboda ra'un na cikin harafin lamu shamsiyya. Ga ta, at-ta'ibuna, an shigar da alifin da lamun cikin ta, kuma zo da shadda, at-ta'ibuna. Ga na dadun, ad-duha, a ad-duha. Ga dadun saboda cikin menene? Hurufan lamu ash-shamsiyya. Ga za, az-zariyati, az-zariyati, azza. Ga alifin da lamun, ga zalun, an shigar da alifin da lamun cikin zal, saboda menene? Harafin zal yana cikin hurufan lamu shamsiyya. Shi kuma an-nur, an shigar da alifin da lamun cikin nunin, saboda nunin na da shi harfofin lamu shamsiyya. Sai kuma na dal, adda'i, adda'i. Ga alifin da lamun an shigar da cikin menene? Dalun, adda'i. Sai kuma sinun, as-sabiquna, as-sabiquna, assa, assa. Ga alifin da lamun an shigar da cikin menene? Cikin sinun, saboda sina daga cikin harfofin lamu ash-shamsiyya.
Sai kuma dha, az-zulumat, az-zulumat, saboda zalun na da cikin hurufin shamsiya. To waɗanda kuma suka rage shine menene? Zayun, zayun, az-zujaja, az-zujajatu, az-zujajatu, an shiga da alifin da lamun cikin zayun. Sai kuma misali na gaba, shinun, shinun, ash-shamsu, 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 an shiga da alifin lamun cikin shinun saboda shinun na daga cikin hurufan lamu ash-shamsiya. Sai kuma na ƙarshe lamun, al-laili, al-laili, al-laili. To alifin da lamun an shigar da lam, an shigar da cikin lamu saboda menene? Lamu na da cikin harufofin lamu ash-shamsiyya. To jama'a, waɗannan su ne darasin namu na yau wanda malam yake ƙoƙarin sanar da mu, wanda ya masa take da hukmu lamin al, hukunce hukuncen lamun al. Din da gan wani kalma kuma wani suna zo da al, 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 to wannan al din yana da hukunci guda biyu a taƙaice. Yana da kore ya ɗauki hukuncin izhari, an bayyanar da ita, kamar da muka buga misalin mu na ɗazun, kamar misali alkitab, alqamaru, albaitu, ko kuma hukuncinsa na biyu idgami, shigar da ita, kamar da muke gina cikin wannan darasin, ko da a ce as-sadiqina, an shigar da alifin lam cikin sadun. To jama'a, wannan su ne darasin namu ne a taƙaice. To da haka za mu tsaya a nan. In Allah subhanahu wataala ya kai mu darasin mu na gaba, za mu ci gaba daga inda muka kwana. To da haka muke cewa waɗanda ba su kalli tun daga ƙasar na ɗaya ba har zuwa wannan kan wannan ƙasar ɗin, to sai su je su duba shi saboda su fahimci darasin dalla dalla. Karatu dai ya zo kan gargara, an kusa gama littafi insha Allah ta'ala. Da haka muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.